Eto.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sannunku. Wai kamar ba ƙannena ba in shigo cikin gidan nan kuna yi min wani irin kallo kamar ba ƴar uwarku ba ce ni a cikin gidan nan?
Ke ɗin ce matsala ce da ke wallahi. Daga an ganki to an san wallahi ba zaman lafiya.
Eh, ni zaman
Ni ba ki ga ma yadda ta tsaya min akai ba, ta wani zo buzun buzun buzun. To yanzu lafiya, me ya kawo ki cikin gidan?
To bari in gaya muku, ni ma zuwa ne in zauna don saboda ya sake ni.
Cap!
Ya sake ki?
Ya sake ni.
Ni fa ba ma yarda da ke ba, kamar fa da alamun ciki juna biyu a tattare da ke.
A'a, kwantar da hankalinki, shi ciki ai shi baya ɓuya, ba gashi ba. Akwai ciki dan ciki ki ma daina tantama, gashi nan na fito miki da shi, ai gidan ubana ne na gani nan.
Ya haɗo ki da abincin da za ku cike da ɗan nashi?
Eh? A gidan uban nawa sai an haɗo ni da abinci? Yau na ga wulaƙanci, eh lallai kun girma. To ai kuwa gaskiya a cikin gidan nan za a yi tasha kenan, gidan zai koma gidan 'yan tasha, ni dama ban da matsala.
To shi ya rasa sanda ma zai sako ki sai da ciki kalau a zo a cinye mana abinci a cikin gida?
A'a, dan na tafi ni kaɗai na dawo mu biyu ba gidan ubana ba ne?
A ubansa shi ma mu nan gidan ubanmu ne, shi ma ya tafi
Kai.
Shi ma ya je gidan ubansa.
gidan ubansa.
A ya kai haka tsakanina da ku, ƙannena ne fa ku.
Ya ma wuce haka.
To ku me kuke yi kan har yanzu ba ku yi aure ba?
Wannan kuma matsalar ki ce, ke da kika yi ba ga result ɗin da kika samu ba.
Wallahi.
To ai gara na yi tun daga har result ɗin na samu ciki yanzu kuma na san zan haifa. Ina Hajiya?
Tana ciki.
Abban yana nan?
Sai an dangana da Hajiya. Eh lalle kam.
Cap ɗin ja. To wallahi ko za a sauke kayan gwari a cikin gidan nan, ko kuma ina ji ko alaba za mu tafi da ku ne ko mage, ai a nan za a yi kata'i da duruwa don saboda kaf cikin ku kai ba fa sanyi nai ba, kar ku ga cewa ina da ciki, ba sanyi nai ba, ina nan dawa ai shiga ciki.
Wallahi.
Me ake ji? Jiya da ta koma da Allah.
Gaba ɗaya ta sukurkuce.
Zubi zo a baki fresh kaya, Maryam.